To kuma ba zai yiwu mutum ya zauna ya saki jiki cewa sai ya samu aikin gwamnati zai yi ba. Amma in mutum bai samu ba, haka za ka yi haƙuri ka nemo wa kanka sana'a. Daga bayan Allah ya kawo aikin, sai a haɗa biyu, da sana'ar da aikin, kuma in Allah ya sa albarka shikenan, sai a je matakin da ba a taɓa tsammani ba ta silar aikin ko sana'ar. Akwai matakin da mutum da zai zo na rayuwa da ya kamata a ce mutum ya samu abin yi. Kuma wannan abin yin bai zama dole ba cewa wani ne zai samar maka, kai za ka samar wa kanka. Ni na yanke shawarar cewa wace sana'a ce da zan iya yi da ɗan abin da zan tara. Na ga wannan sana'ar idan na yi ta, kamar ya ce mutane abinci ne wanda kowa yana ci. A gaskiya ba su da alaƙa, amma kawai dai alaƙar dai neman na abinci. In ma biology ne misali, ai aiki mutum zai yi. To shi ma wannan ai aiki na samar wa kaina. To kuma ba zai yiwu mutum ya zauna ya saki jiki cewa sai ya samu aikin gwamnati zai yi ba. Duk da cewa mutum yana da sakamako mai kyau, amma in mutum bai samu ba, haka za ka yi haƙuri ka nemo wa kanka sana'a. Daga bayan Allah ya kawo aikin, sai a haɗa biyu, da sana'ar da aikin, kuma in Allah ya sa albarka shikenan, sai a je matakin da ba a taɓa tsammani ba ta silar aikin ko sana'ar. Mafarkina na farko yanzu, abin da na sa a gaba shine ya zamana cewa na kakkafa gurare fiye da ɗaya, sannan kuma ya zamana cewa duk wani ɗan jihar Kano idan yana da buƙatar cin irin waɗannan abubuwan, a mutumin da zai gurin da zai fara sakawa a ransa zai samu shine Flower Bliss. A'a, ba zan ajiye neman batun aiki ba, saboda wannan aiki abin da na ɗauke shi ne gudunmawa ce da zaka ba al'ummarka. Wannan sana'ar in na ciniki ko makamancin haka, kaina zan ci gaba da bunƙasawa, amma wajen karatu ko kuma wajen aiki, idan na yi ilimi ne da zai yi tasiri a zukatan wasu da ba ni ba. Shawarata ga 'yan uwana matasa shine su nemi ilimi, sannan kuma idan sun nemi ilimi su nemi sana'a ko kuma su ƙirƙiri sana'a. Kada su raina sana'a komai ƙanƙantarta, kuma duk tunanin da kake da shi zai iya zama zahiri in dai akwai jajircewa sannan kuma da sadaukarwa.